Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da kasancewa a cikin labaran namu na yamma. Za ku ji cewa a yau da sanyin safe ne yanzu haka lauya mai kare Muhammad Usman cewa da Barista Lirwana Abdurrahman ya kira wani taron manema labarai. Ya yi haka ne musamman domin shaida ma duniya dangance da yanzu haka wani mataki da yanzu haka lauyan ya ɗauka, inda dukkan alamu suka kai shari'a nan ta tsakanin Muhammad Usman musamman da wasu dangance da zaɓuɓɓuka na zaɓen shugaban ƙasa da suka gabata. A dukkan alamu a yau da sanyin safen lauya cewa da Barista Lirwana Abdurrahman ya shaida ma manema labarai cewa yanzu haka sun kai ƙara musamman cewa Mamman Usman na ɗaya daga cikin 'yan takarar da ya nasara a cikin zaɓuɓɓuka da suka gabata a babban kotu na ƙasa da ƙasa na ECOWAS da ke Abuja a cikin tarayyar Najeriya. Dangance da haka ya hira ɗaya daga cikin abokananmu inda ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Ƙorafi da tsokane-tsokane dangance da abin da bai dace ba cikin wannan zaɓen, muka kai ƙara inda ya kamata a kai ƙara, kotun zartar da zaɓe cewa da Cour constitutionnelle a harshen Turanci. A nan ma muka ga koti ba ta tsaya tsayin daka ba, ta yi adalci, ba ta gayi gaskiya ba bisa ga abubuwa da yawa wanda kun san mun yi muhawara a kansu. Haccan duɗa ta yi kunnen uwar shege duka da wanga kashedi da ake mata, kuma da jan kunne da jan hankali da ake mata ta komo ta gyara. Ta zo ta yi rantsuwa na cewa da o'o ya zan shugaban ƙasa. Muka gama da muka ga haka da kuma shi har bisa ga yau kuma da Allah kai muna rai a gaba, ɗan takara Muhammad Usman yana bisa kan bakashi na cewa da shi zai tsaya bisa ga hanya doka da bin doka da oda domin ya nemo hakkin shi. Muka yi nazari, muka yi lissahi, sai muka samu hanya wadda aka gata an buɗa ta, ta haɗin gwiwar ƙasashen Afirka na Yamma na ECOWAS da take da koti. Idan 'yan ƙasashe wannan na haɗin gwiwa sun ga ƙasa guda ko kuma wata hukuma ko kuma wata ma'aikata ta ƙasa ta yi musu cin haki, sai su kai ƙara can. Sai muka ɗauki wannan takarda ta kan ƙara gata muka sa ta ranar 21 ga wannan wata wanda muke ciki, muka sa wannan ƙarar.
Na Abdurrahman kenan, lauya mai musamman karewa na shugaba Muhammadu Usman, inda yake ƙarin bayani dangance da matakai yanzu haka da suka ɗauka na kai ƙara a kotun ƙasa da ƙasa musamman ta ECOWAS da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Sannan wani ɓangare za ku ji cewa a jiya ne ministan karatu mai zurfi cewa da PhD Mamudu Jibo ya kai wata ziyarar aiki a wata babban makaranta cewa da jami'a kenan Diaba Lampo, wadda yanzu haka Dr. Garba Lampo ke jagoranta. Yanzu haka a dukkan alamu ministan cewa da PhD Mamudu Jibo ya gamsu dangance da yadda musamman wannan babbar makaranta ke ci gaba da kawo gudunmuwarta a cikin al'amuran karatu a nan jamhuriyar Nijar. Dangance da haka abokan aikin mu sun yi hira da Dr. Garba Lampo inda ya mana ƙarin bayani kamar haka.
Wannan minista mai kula da zurfi, ilimi mai zurfi, kun gani dai shi ne ya fara fita yana yawo a university babba na ƙasashe da kuma mu masu zaman kanmu da mu délégation ne aka ba mu don mu goyi bayan su, mu yi aiki yadda suka ce mu yi, mu karantar da masana na 'yan Nijar don iliminsu ya bunƙasu, ya zamanto da in ɗan Nijar ya je takara a cikin Afirka ko kuma a cikin ƙasashen duniya, ya zamanto ya samu ilimi, hiyayyen ilimi da zai iya takara da kaman ɗan Congo Brazzaville, ɗan Senegal, ɗan Mauritania, ɗan Algeria. Kuma in ya yi takara da su, ya zamanto yana cikin biyu ko biyar na fari. To wannan shine su abin da suke gurinsu na wannan iko kenan. Wannan alheri ne, tunda in sun zo, in ma muna da kuskure, za su ce muna, "A ku tsaya, abin da kuke ba haka ba ne, muna son ku bi wannan hanya." To wannan alheri ne gare mu. Ko kuma in sun ga muna da matsala, za su taimake mu don waɗannan matsaloli su bunƙasa.
Madalla, kun saurari Dr. Garba Lampo kenan, ɗaya daga cikin shugaban babbar makarantar nan cewa da Jami'ar Diaba Lampo da ƙarin bayani. Sannan a wani ɓangare za ku ji cewa a yau da sanyin safe ne, musamman a ɗakin shawarar nan na Stade cewa da Syndicat National des Agents des Douanes kenan, wasu ƙungiyoyi na mata suka shirya wani babban taron manema labarai, wani taron ƙara ma juna sani, musamman dangance da maganar Islam ko kuma addinin Musulunci baki ɗaya. Babban taron da musamman ya samu halartar ƙungiyoyi da kuma mata daban-daban da kuma malamai, inda aka yi musu karatu da kuma wa'azi da suka jibanci zamantakewa da kuma zaman lafiya, musamman a cikin wannan lokaci. Dangance da haka, abokan aikinmu sun yi hira da ɗaya daga cikin shugabannin, inda suka mana ƙarin bayani kamar haka.
Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kowane shekara Femmes en Islam ake wannan taro. Taro ne mai albarka da ake tara mata, ana ayyuka. Femmes en Islam groupement ne wanda suke ayyuka na addinin Musulunci, kamar gina rijiyoyi, gina masallatan ne, gyare-gyare, ana ta taimakawa. Masha Allah, ayyukan addini iri ana yi. Yanzu wanga kuma kowane shekara, in ba dan bana ma ba a samu haji ba, babu haji, aikin haji, ana ɗaukan malama guda wadda take ba mu karatu cikin wannan groupement, ana kai ta haji. An kai ma malamai biyu bana kuma da dan babu haji ne. Amma duk da wannan muna shirya kuɗin nan mu aje shi, saboda wadda Allah ya gwada mana mun kai malama biyu gaba ɗaya inda rai da lahiya. So mata muke taruwa, kowa ya sa dala dala shi, muna taruwa domin addinin Musulunci, muna harkokin addini, malamai suna wa'azi kamar yadda kuka gani. Ayyukan da ake yi na addini ba ma iya kilga muku shi. Fondatrice mu Hajiya Hauwa, Madame Traoré, Hajiya Hauwa Yakuba, ita ta kirkira wannan groupement. Da ta yi shi kuma alhamdulillah yau shekara 6 ne yanzu, har mata da yawa sun gani suna koyo gare ta. Ko mata da yawa mun ƙara buɗe wasu 'yan groupement ƙarƙashin nata, duka ƙarƙashin Femmes en Islam muke. Ayyukan da take yi, masha Allah, na gari, ba mu samu kowa da ya tallafa mana ba sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai matan da ke ciki. Allah na kama muna matan, kuma muna tattara dalolin mu. In mun gama hannu, muna sa mu yi abin da ba a yi zato ba. Don shi muka gama hannuwanmu, mu sa mai dala 2 ta sa, mai 20 ta sa, mai jika 10 ta sa, mai 5 ta sa. Haka muke ayyukanmu domin Allah. Ba mu nemi taimakon kowa ba. In mun samu taimako ba za mu ce ba mu so ba. Mun samu an tallafa mana ba mu ce ba a so ba. Amma wannan groupement ya kai groupement wanda in Allah ya hore mana ko hili an ba mu yi siège mu yi, alhamdulillah. Tunda kin san harkar nan, wasu sun ga harkar addinin sai a ɗauka kamar wani abu ne. A lokacin alhamdulillah, juste dai matan ne da aka taru, aka tara malamai, ana mata wa'azi, menene addinin ka ya yarda da shi, menene ya kamata ka gane, yanda mace musulma za ki zama mar'atu saliha, mace da ta san addinin ta, take kula da komi da komi na rayuwanta da na diyanta, tarbiyyar yara, kamar yadda za ka shirya tahiyarka, kamar duniyar nan kai. Malamai Allah ya saka musu da alheri da wadda ta kirkira wannan groupe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Allah ya zame ma wannan, Allah ya sa wannan ya zame ma Hajiya Hawa dalilin shiganta Aljannatul Firdaus. Tunda aiki kana yi dai da yawa, baka san wanda Allah zai zaba cikin ayyukan ka ya baka yardan shi. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu cikin wannan groupe. Kin ga yau rana muna farha, kowa yana farha. Sai yau muna rencontre, kowa yana ganin wani. Kuma bayan wannan muna aiki na gari, mu tattara dalaluwan ganna namu a sa su cikin aiki addini, ai alheri ne. Kiran da ke gare mu, irin wannan mata masu aikin nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara a kama muna aikin ya je gaba. Tunda muna so mu yi aiki hiye da haka, muna so mu yi ayyuka da yawa hiye da haka. Wannan irin groupement na mata, masha Allah, à peu près 300 femmes, ba a iya ma sanin yadda abun ya yi kyau. Mata su shigo Femmes en Islam da dafifi, muna iya kirkira ana da groupe 1, 2, pourquoi pas jusqu'à 3, saboda aikin ya yi yawa, ya yi kyau kuma hiye da haka. Allah ya kama ma fondatrice Femmes en Islam, wanda suke so su shigo duka sun muna marhaba su da su, su shigo Femmes en Islam insha Allah.
To jama'a, da haka muka zo ƙarshen labaran namu na Hausa. A madadin Hamza Maru da kuma abokan aiki da suka kama mana, ni Alu Muhammad Sani nake ce muku haza salam, da futa lafiya, sai kuma wani lokaci idan Allah ya yarda. Thank you so much. Bye bye.
Ya bismillah, Allahu jara, Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi ƙasanmu shi